Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 31. Akwai saura, domin yau ina son mu kai ziyara shafin masoya. Na san zaki bani haɗin kai. Kai yaya, wani irin zance ne wannan? Zance ne kamar haka. Sai ya murgino ta ta hau kan jikinsa kafin ta yi yunƙurin ƙwacewa. Ya kama kanta ya haɗe bakin su guri guda ya shiga sarrafa harshenta. Hakan ne da ya kashe mata jiki, ta kasa aiwatar da komai. Sai ta tsaya tana sauraron saƙonnin da yake kaiwa zuwa ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Da asbahi. Da asbahi. Kiran sallah ne ya farkar da Safwan. Ya miƙe a hankali don kar ya tayar da Suhailat, ya shige toilet ya tsarkake jikinsa, kana ya ɗauro alwala ya fito. Cikin sauri ya shirya cikin farar jallabiya ya sanya hula ya wuce masallaci. Suhailat dama tuni ta farka, ta yi lamo ne tana jin ya fita. Ta tashi ta zauna tana mai cizon ƙasan leɓenta. Madadin ta ji haushin Safwan, sai ta ji sabon ƙaunarsa yana taso mata. Ta yi murmushi sakamakon ta tuno da wani abu a daren su na jiya. Sai ta lallaɓa ta miƙe ta sako a hankali ta shiga ɗingishi tana taku a hankali kamar mai koyon tafiya. Tsananin zafi take ji a ƙasanta wanda har hawaye ne yana bin kuncinta. A haka ta shige toilet ne ta samu tara ruwa a bahon wanka da yake gefe ta shige ciki. Sai da ta gasa jikinta sosai kafin ta iya fitowa ta kuma yin sabon wanka. Ta fito tana ɗingishi zuwa lokacin ta ji ɗan dama-dama domin zugin ya ragu. Jallabiyar cream colour ne ta sanya, ta zira hijab ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. A daddafe ta idar ta cire hijab ɗinta ta faɗa gado ta bata jima ba wani nauyin barci ya ɗauke ta. Safwan ba shi ya dawo ba sai da gari ya haske sosai. Misalin ƙarfe 7 na safe. Yana shiga ɗaki ya same ta tana barci. A yadda ya ganta ya tabbatar masa da ta tashi ta yi wanka. Bai tashe ta ba sai kawai shi ma ya kwanta a bayanta ya ja masa bargo. Ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safe. Safwan ya fita ya musu take away na abinci ya dawo. Ya same ta ta sake yin wanka ta sanya doguwar rigar shadda brown color. Bata shafa komai a fuskarta ba. Mai kawai ta shafa, ta dawo gefen gado ta zauna, tana mai jin ciwo a jikinta. Safwan ya zauna gefen ta ya rungumo ta. Suhaila ta shigar da jikinta saman ƙirjinsa tana cewa, "Ina kwana yaya?" "Lafiya lau my beloved." Ta faɗa, "Da fatan kin tashi lafiya. Duk da jiya na sa miki sabon ciwo." Bata amsa ba ta kuma nutsar da fuskar ta jikinsa saboda kunya. Safwan ya murmusa ya ci gaba da cewa, "You fill my world with so much happiness and joy. You are my knight in shining armor. You are someone for whom I have been waiting all my life. Thank you for being a part of my life. I love you more, my beloved." Wani irin tsantsar sonsa ne ta ji yana ratsa jikinsa, wanda ya sanya bakinta ya yi mata nauyi ta kasa furta masa komai. "Sweet berry, kin yi shiru. Kuma ina da muradin sanin sirrin zuciyarki game da ni. Ki sani, ni da ke mun zama abu guda. Na zama ke, kin zama ni. A tsakaninmu babu zancen ɓoye-ɓoye, ki faɗa min kalamai masu daɗi kamar yadda kika kasance mai daɗi a daren jiya, wanda ba zan taɓa iya misalta su ba. Salar ke haske ce a gare ni, Allah ya miki albarka, ya ba mu ‘'ya'ya na gari masu jin ƙanmu. Amin," ta iya furtawa. "Ba za ki yi min magana mai daɗi ba ne? Salat, ni fa naki ne na har abada. Yaya Safwan, na yarda da kai, kai mai gaskiya ne da riƙon amana, kuma adali mai tsoron Allah. Ina so ka sani, ka riƙe ni amana, kuma ka kula min da kanka tamkar yadda zan kula maka da kaina. In kai min haka, ka tabbata hasken rayuwata na har abada. Blob. Insha Allahu zan kasance kamar yadda kike buƙata, amma fa ina so ki sauya min suna." Ya magana a shagwaɓe sai abin da ya bata dariya, ta murmushi har haƙoranta suna bayyana. "Ka zaɓa wanda kake so, ni kuma zan riƙa kiranka da shi." "Ban yarda ba, ke za ki zaɓar min." "To yaya Mahabub." Fassara, abin sona. Ta faɗa tana ɓoye fuskarta da tafin hannunta. "Na gode my beloved. Ina so ki gaya min abin da ke da muradi a duniya wanda kike so na yi miki shi." "Ina so ka bar ni na yi karatu mai zurfi, na zama cikakkiyar malamar makaranta. Sauran kuma sai nan gaba zan gaya maka." "An gama ranki ya daɗe, Allah ya miki albarka." Ya faɗa yana manna mata kiss a goshi. Ta lumshe ido tana mai jin sassanyen daɗi a ranta wanda ba taɓa ji ba a duniyarta. Tun daga wannan ranar su Safwan suka buɗe shafin sabuwar rayuwa mai cike da farin ciki mara misaltuwa. Tun Suhaila tana jin kunyarsa har ta zo ta rage ji. Tana ɗan saki masa suna shan soyayya mai cike da yarda. Najeriya. Su Ami sun koma Abuja gaba ɗayansu, a nan ma sun ci gaba da amsar gaisuwar Bilal. Mutane suna ta zuwa. Alhaji Suleiman ya tattara iyalinsa zuwa gidan don su yi masu kwana 2. Ƙila hakan zai sa su ɗan saki jiki da jimamin mutuwar. Hakan kuwa ya yi tasiri domin kuwa su Ami sun saki da maman Khadija suna hira tsakaninsu. Abba kuwa yana tare da Alhaji Suleiman suna ta tattaunawa bayan rabuwarsu. A nan ne Abba ya bashi labarin rayuwarsa da ya yi. Alhaji Sule har da ƙwalla bisa ga irin jarabawar da abokinsa ya shiga ciki.
Haka suka jajanta wa juna suka rufe da addu'a. Khadija kuwa tana tare da Zara, ita take ɗebe mata kewa, wanda har ta soma sakin jiki. A haka suka koma makaranta suka ci gaba da kwasar karatu. Amir kuwa yana tare da Kamal, duk da ya girmi Amir, amma sun ƙulla abota suna tare. Gidan sai ya zamana suna rayuwa cikin ɗan walwala fiye da dawowarsu da farko kafin iyalan Alhaji Suleiman su dawo gidan da zama. Safa duk suna fitowa kasuwa, sai yamma suke dawowa. Duk bayan sallar isha'i suke haɗuwa gaba ɗaya a falo su ci abinci. Haka suka ci gaba da rayuwa har zuwa wata guda, wanda sadakar 40 ɗin Bilal saura kwanaki. Sai Alhaji Suleiman suna gidan kasantuwar sun kaso kayansu da yawa. A wannan lokacin ne kuma suka tattara suka koma gidansu. Zumunci ya ƙara ƙulluwa a tsakaninsu mai ƙarfi. Makka. Su Safwan tuni suka fara shirin dawowa gida. Su da aka ce wata guda, gashi har sun haura da kwanaki. Sun bar Madina sun dawo Makka, sun yi tsaraba sosai wa danginsu. A wannan lokacin duk suna waya da iyalansu, sai dai har lokacin babu wanda ya gaya masu rasuwar Bilal. Kuma lokuta da dama Safwan yana gwada lambar Bilal ɗin baya shiga. In ya tambayi Abba ko Dadi sai su ce baya nan, ya je yin wani course ne a ƙasar waje. Yau Asabar ya kama ranar da za su dawo Najeriya, wanda kuma ya kama gobe ne ranar sadakar 40 ɗin Bilal. Ko da Safwan ya kira Dadi za su taho, Dadi ya ce da shi su sauka a Abuja, a can za su tarbe su. Safwan bai kawo komai a ransa ba, ya kuma ji daɗin yadda Dadi ya karanta wa da Abba. Haka kuma suka shiga jirgi cike da farin ciki. Abuja. Gidan Abba ya cika da baƙi, mutanen Kano, Maiduguri duk sun hallaro domin addu'ar 40 ɗin Bilal. Hatta 'yan asibitin ma wasunsu sun zo Abuja, cikin har da Dr. Aminu, domin yana da labarin dawowar Safwan. Abba ya sanar da shi a baya a waya. Hakan ya sanya ya biya ta garin Makarfi, ya ɗauki Baba da Habibu suka tafi Abujan a tare. Ya kama masa hotel da nufin washe gari da sassafe su nufi gidan Abba domin ya sauke nauyin alƙawarin da ya ɗaukar wa Bilal ɗin. Su Safwan sun sauka lafiya, Dadi da Abba su ne suka tafi tarbar su tare da direba. Yana jan su a babbar mota. Suna isa suka yi fakin suna zaman jiran fitowarsu. Safwan yana riƙe da trolin kayansu, Sa'adat ma tana jin wani trolley. Ga wasu ma'aikatan gurin riƙe da wasu jakunkuna a hannu, suna biye da su fuskar su ɗauke da murna. Har suka iso gaban su Dadi suna murmushi, su ma suna mayar musu. Gaba ɗaya su Safwan sun sauya, sun yi kyau, haske da ƙiba kamar ba su ba. Hakan yasa iyayen nasu suka ƙara jin daɗin ganin su domin sun tabbatar da sun samu kyakkyawar natsuwa. Su Safwan suka rusuna suka kwashi gaisuwa ga iyayensu, suka amsa fuska sake cike da murnar ganin su. Haka suka shiga mota, su Safwan suka zauna a baya, su Abba a tsakiya, sai direba da yake tuƙa su. Kayansu kuma an sanya a bayan boot ne suka nufi gida. Suna isa suka yi fakin, Abba ya sanya direba da ya shigar musu da kaya. Su Ami kuma duk suka fito suna kiran su ƙaraso kusa da su. Cikin murna Sale ta ruga ta je ta rungume Ami tana dariya. Ami ta riƙe ta gam tana jin wani abu a ranta tamkar Bilal ta gani. Domin ganin su ya dawo mata da ciwon mutuwarsa sabo, sai hawaye ya shiga bin kuncinsa. Umma da Mama suka nufi Safwan suna masa lale. Su Zahra suna gefe suna kallon su da murmushi a fuskarsa. Zuwa yanzu duniya ta gama ladabtar da Zahra, ta saki komai ta kama Allah. Su Abba duka suka ƙaraso suka ce, "To kun tsaya a nan, ya kamata mu shiga ciki ko? Sai a yi murna a zaune." Haka suka rankaya suka shiga babban falon gidan. A nan ne suka ga baƙi da yawa, duk a zaton su su Abba su ne suka shirya masa haka don tarbar su da kuma ƙila a yi shagalin bikinsu da na su Bilal kamar yadda su Abba suka yanke lokacin bikinsu. Bayan duk sun zauna ne suka shiga gaisawa ɗaya bayan ɗaya. Su Umma kuma sun ji daɗin ganin su domin fuskar su ya isa ya shaida tsantsar kwanciyar hankalin da suke ciki. Bayan sun gama gaisawa ne Safwan ya daure da tambayar Bilal. Nan fa duk fara'ar da ke fuskokinsu ya gushe. Kowanne ya yi shiru ba amsa. Baffa Barde ne ya numfasa ya ce, "Akwai baƙon lamari da za ku ji wanda ya faru tun ranar ɗaurin aurenku da muka ɓoye muku. Da fatan za ku kasance masu haƙuri da juriya kamar yadda mu ma muka yi har kawo yanzu. Shi dai rai baƙon duniya ne. Allah yakan ɗauki ran bawansa duk lokacin da ya rubuta. Don haka kowannenmu nan zaman jiranta ne." Baffa, ban gane me kake nufi ba, ban gane me yake faruwa ba. Cewar Safwan ya kashe wa Baffa maganarsa. Ai abin ya riga ma ya faru, na san ba ku da masaniyar cewar Allah ya yi wa Bilal rasuwa tun ranar ɗaurin aurenku, wanda labari ya ishe mu ba zato ba tsammani. What? Safwan ya faɗa da ƙarfi yana mai miƙewa tsaye tare da girgiza kansa ya ci gaba da cewa, ba dai Bilal ba sai dai wani. Ta yaya zai rasu ba mu sani ba? Anya Baffa, ka san me kake faɗa kuwa? Ya ƙare magana yana mai rawar murya, jikinsa gaba ɗaya ya mutu. Ya shiga kakkarwa saboda rashin hankali.
Sahalat kuwa lamo ta jikin ummanta tana sauraron Baffa yana ambaton sunan Bilal, ta ji ta zabura, cikinta ya murɗa, nan take numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Kafin ta dawo tunaninta, ta ji maganar Safwan da ya ƙara tayar mata da hankali. Sai ta ji tamkar tana mafarki ne. Bata gama dawowa hayyacinta ba ta ji Baffa tana cewa, "Ku yi haƙuri Safwan, haka mu ma muka riski lamarin. Ni ne na hana a sanar da ku saboda kar mu tayar muku da hankali, har sai kun dawo sai ku ji komai. Amma Bilal yau kwanansa 39 a ƙasa ya amsa kiran Allah." Wani gigitaccen ƙara Sale ta saki wanda ya razana gaba ɗaya mutanen falon. Umma ta ƙanƙame tana wani irin hajijiya kamar mai farfaɗiya, nan take ta suma ta sandare jikin Umma. Na hankulan kowa ya tashi suka yi kanta. Safwan shine gaba gaba yana jijjiga ta. Da azuma mama ta isa kicin ta ɗauko ruwa ta kawo, Ammi ta amsa ta shiga shafa mata a fuska. Umma kuwa addu'a take ta tofa mata. Sauran mutanen falon sun yi cirko-cirko, wasu zaune wasu tsaye. Su Abba suna zaune ne suna jimamin lamarin. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta dubi ido tana kallon kowa ɗai-ɗai. Kuka ta fashe da shi tunowa da abin da kunnuwanta suka ji. Inna lillahi kawai take ambata. Gaba ɗaya ta susuce ba ta hayyacinta. Ami da ke gefenta tana dafe da jikinta. Ɗayan hannunta yana ƙasa, ta ji lema mai ɗumi a ƙasa. Da sauri ta duba sai ta ga jini, wani irin faɗuwa gabanta yayi. Ta shiga kallon Suhailat ɗin. Bata ce wa kowa komai ba, ta miƙe tsaye ta ce, "Ku matsa ku ban guri. Ke Suhailat, taso nan mu je ciki." Ta yi magana tana mai ɗago Suhailat ɗin da hannunta. Ba musu ta miƙe domin gaba ɗaya jikinta ya saki ba ƙarfi. Ga wani ciwon mara ta ji yana mintsilinta. Ammi ta juya kallon ta gon Zara ta ce, "Zara, kira min Dr. Hafiz ki ce ya yi wa Dr. Halima magana ta zo yanzun nan dan Allah." To Zara ta ce, ta shiga kiran Dr. Hafiz ɗin. Miƙewar Suhailat ya sa su Umma suka lura da jikin da ya zuba da jinin da ya zuba a ƙasa, nan take duk tsoro ya kama su. Dama tuni Safwan ya bar gurin ya je ya zauna. Haka Ammi ta kama Sale suka wuce ɗakinta. Mama ta rufa masa baya. Umma ita kuma ta sanya yarinyar Baba Yusuf ta ɗauko tsumma ta shiga gyara wajen ta goge tas. Kana ta ɗauko turaren wuta ta kunna a falon. Sauran mutanen falon kuwa sun yi shiru suna bin su Umma da ke kara kaina a falon. Ammi ta shigar da Suhailat toilet ta shiga cire mata siket ɗin atamfar da ke jikinta. Ba ta yi mata masu ba domin a wannan lokacin ta fahimci jinin da ke zuba a jikinta. Mama ta shigo tana faɗar, "Hajiya, kar dai a ce ɓari tai. To gashi nan dai Allahu a'lamu, shi yasa na ce a kira Dr. Halima ta duba ta. To Allah ya kyauta na gaba. Da me zan taimaka miki? To Allah ya kyauta na gaba. Da me zan taimaka miki? Ruwa za ki tara mana a baho ta shiga ciki." Mama ta ce to, ta wuce ciki jikin bahon ta shiga tara ruwa, ruwan zafi. Haka Ami ta sa Suhailat ciki ta zauna sai da ta gasa ta, kana mama ta yi mata wanka kafin suka fito. Nan take zazzaɓi mai zafi ya rufe Suhailat, ciwon mara kuma yana ta yin kaɗan kaɗan. Umma ita ce ta ɗauko mata kayan da za ta sauya. Ami ta taimaka mata sanya. Kana mama ta haɗo mata tea mai zafi mara suga sosai ta kawo. Bata so sha ba, amma ganin damuwa a fuskar Ami ya sanya ta sha rabin kofi ta aje. Dr. Halima ta zo ta shiga duba ta tare da yi mata tambayoyi, ta bata amsa. Haka ta rubuta mata magani ta bayar a siyo a bata. Daga nan ta fito, Ami da mama suka yi mata rakiya. Ami na cewa, "Halima, baki sanar da mu matsalar diyarmu ba kuma za ki tafi. Ba wata damuwa ba ce, tana ɗauke da ciki ne ƙarami. Ƙila akwai abin da ya tsorata ta wanda ya haifar mata da zubar jini. Ba cikin ba ne ya fita, sai dai yana barazanar fitan. A yanzu jinin ya tsaya, in kuma ya ci gaba da zuba ku kawo ta asibiti. Allah ya bata lafiya, sai a kula da ita sosai." Suka amsa da amin tare da yi mata godiya. Kana ta wuce. Su mama kuma suna shiga falon ta ce kowa ya je ya ci gaba da hidimarsa. Zuwa gobe in komai ya lafa sai a tattauna. Safwan da ke zaune gefe ya raka tagumi, duk zufa ya gama jiƙa masa riga domin Baffa Rode ya labarta masa komai da ya faru. Safwan har hawaye ya fita saboda tsabar mutuwar ya shiga jikinsa. Ya ɗago jajayen idonsa wanda da ka gani za ka gano tashin hankalin da yake ciki. Cikin rawar murya ya ce, "Ami, ya haƙurinmu, Allah ya ji ƙan Bilal, ya gafarta masa." Ya yi maganar yana fidda ƙwalla. Ami bata iya amsa ba sai kawai ta sunne kai tana murmushin ƙarfin hali. Mama ce ta amsa masa tare da bashi baki akan ya daure ya daina kuka. Dadi ne ya katse su ta cewa, "Wa me ya samu jikata ne har likita ta zo duba ta?" Mama ta murmushi tana cewa, "Sai ka fara shirin siyan rago domin ka kusa samun tattaɓa kunne." "Ikon Allah, to masha Allah, wannan abu ya yi kyau. Ku dai sanya ta addu'a domin abin da yana cikin hatsari saboda firgicin da ta shiga. Allah ya ba ta lafiya ya inganta." Cewar Baffa yana ‘yar dariyarsa ta manya. Abba dai shiru ya karanta halinsu na Fulani. Safwan kuwa jiya kunya ya kama shi duk da yana cikin alhinin mutuwar Bilal. Ya ji daɗin labarin cikin Suhailat. Saɗaf saɗaf ya sulale ya bar falon yana mai cike da damuwar rashin Bilal ɗin.
Rayuwar da suka yi tare da shi ya shiga dawo masa. Addu'a kawai ya shiga zuba masa, yana nema masa gafarar Allah. Sadat ko tunda ta sha maganin barci ya buge ta, bata sake sanin inda kanta yake ba. Sai misalin ƙarfe 12 dare ta farka ta ga Ami tana bisa dadduma tana lazumi. Da alama ta idar da sallar nafila ne, motsin da ta yi ne ya sa Ami juyawa. Ganin ta zaune ya sa ta ajiye carban hannunta ta miƙe ta zo kusa da gadon. Tana tambayar ta jikinta. Cikin damuwa Sala ta ce da sauƙi, tana mai fidda zazzafar ƙwalla. Ami bata hana ta ba, ta ƙyale ta ta koka domin ta san za a yi hakan. Flask ta buɗe ta zuba ruwan zafi a kwaf ɗin, ta haɗa mata tea ta ce, "Tashi ki je ki wanke baki, ki zo ki ci abinci. Tun ɗazu kike barci sai yanzu kika farka, akwai yunwa a tare da ke." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.